Assalamu alaikum mutanen Najeriya da kewaye. Ni ne Dr. Muhammad Sudan wanda kuka sani mai sirrin ma'aurata. Ina muku fatan alheri ga ni da wata babbar baƙuwa wanda ta tako daga garin Niger State, ga ƙarin bayani a gare ta.
Sunana Sadiya Aliyu Muhammad. Na taso ne tun daga Niger State saboda gaskiya aikin Dr. Muhammad Sudan ba ƙaramin aiki ba ne. Mata, ina so na ba ku shawara, ku zo shagon Dr. Ahmad Sudan domin ya taimaki rayuwar aurenku.
To, da farko dai ba zan iya ce miki komai ba, ina miki fatan alheri, barka da zuwa da irin martaban da kika tako tun daga jihar Neja kika zo gare ni. Ba zan iya ce miki komai ba saboda abubuwan da kika yi amfani da shi, saboda ke za ki ba 'yan kallo labari. Suna sauraron bayani.
To gaskiya kayan Dr. Ahmad Sudan ba kaya na wasa ba ne. Saboda gaskiya na yi amfani da shi na ji daɗi. Hakan shi ya sa na taso tun daga Niger na zo gurinsa domin na masa godiya.
Kamar irin wannan abubuwa ne wanda kika yi amfani kika yi entertainment ɗin mai gidanki da lokacin da kike ce mun iya ya mai da ke bora, baya kula da ke da irin abubuwa, za ki ɗan ba 'yan kallo labari su ma su mallaki wannan abu a cikin sauƙi da su daina ziyartar Dr. Muhammad Sudan, su daina zubar da kuɗinsu a wajen boka, a wajen malamai. Wannan abubuwan masu inganci ya kamata su ji daga bakin ki.
To gaskiya na amfani da kayayyakin da ka bani kuma na ji daɗin su, musamman irin turarukan ƙanshin ɗaki da su umuran jiki. Gaskiya alhamdulillahi da na yi amfani da su kayayyakin ga komai is normal. Saboda gaskiya a da da na yi aure ina ga ban fi sati ɗaya a ɗakin mijina ba. Na fara fuskantar irin wasu ƴan problem, irin kamar ƙyamata na yake yi. Sometimes in ya dawo bai son zaman gida sai ya fita. To shine na haɗu da wata ƙawata, sorry, wata ƙawata take min labarin ka akan cewa na yi searching ɗinka, zan in na same ka it will be everything will be normal.
To a wani tasha ta miki irin wannan?
Auratayya TV.
Gaskiya ne.
So da na yi searching ɗinka a wurin sai Allah ya sa na dace da na ganka. To ai kai ma ka ga na baka su matsaloli na ai.
Gaskiya ne.
So kan da ka turo min da su wa'yanga abubuwan amfani na yi amfani da su, gaskiya alhamdulillah. Saboda yanzu baya ma so ya fita a gida, sai har na ce mashi dan Allah ka fita mana, sai ya ce a'a, na fi so na zauna kusa da ke, saboda gaskiya ko ƙanshin ki ma kawai ba zai iya bani na fita a gida ba.
Iya da ƙamshin wannan turaren. To me za ki iya cewa mata 'yan uwanki wanda suke fuskantar irin wannan matsalolin saboda a zauna lafiya da mai gida?
To gaskiya mata ƴan uwana, kun ga ƙazanta dai ba abin yi ba, tsafta abin yi ne. Kuma kowane ɗan adam yana so ya ji ƙamshi. So zan ba ku shawara ku zo shagon Dr. Ahmad Sudan, ku zo domin shi ma ya gyara ku saboda ku samu zama a ɗakunan ku ba ku ba kowane matsala. Saboda kun gani ka yi aure kana facing problems a ɗakin ka ai ba abun yi ba ne. So don Allah dan Annabi zan roke ku, don ba zan ma ce shawara ba, saboda wasun ku, sorry, kuna da stubborn head. In aka ce ga abu sai ku ce ba za ku yi ba, saboda kun fi gane ma boka da malam da zai ci muku kuɗi. Wani ya ce ga 50,000 kamun wannan ƙarshen kuma in yayi ba abun yi ba ne. Ku zo shagon Dr. Ahmad Sudan mai saukin kenan domin ku samu biyan buƙatar rayuwanku da kuma zaman aure.
Yanda za ku dogara da mai gidanku, kin san yanayin dogara da mai gida shi yake kawo tashin tashin, amma in kika dogara da kanki kina biya kanki buƙatu da abubuwan da ba za a rasa ba, sai kiga an zauna lafiya. Iya son ki, iya ƙaunar ki, ba zai so daidai saƙon ɗaya, ba zai so abin da ranki zai ɓaci ba. Ina muku fatan alheri, ku dinga bibiyan Auratayya TV, za ku dinga samun nishaɗantuwa iri daban-daban da kaya da na ingantar muku da tattare da ku. Akwai wani abin da ba ku sani ba mata, na sirri ne wannan, ban so na faɗe shi ba, amma ta dalilin wannan da ta tako gare ni na ce bari na bayyana muku abubuwan da ba ku sani ba. Abin da namiji yake so a duniya na farko wanda zaki entertainment nashi ya ga ba zai iya fita a tattare da ke ba a kowane lokaci. Kafin mai gida ya dawo kin gyara gidanki, kin yi kwalliya, kin gyara komai, daga ke sai ɗan brazier ki, sai irin kayan baccinki kin tsuke. In ke kaɗai ne a gida, abin sha'awa ne, abin farin ciki, wasa da shi zaki yi na musamman wanda ba zai so ya fita a gida ba a kulliyomi. Irin abubuwan da ba ki sani ba, mai gida in ya zo ya sanar da ki, kina zuwa kin shirya naman, daga ke sai brazier ki wanda zai entertainment naki, zaki ga iya sha'awar ki. Da zaran ya zo gare ki sai ki buɗe ƙofa, kina buɗe ƙofa ya kalli irin wannan abin sha'awar nan, iya kallon wannan abubuwan sai ki ga sha'awa ya kama sa, kai ba zai so rabuwa da ke ba. In zai je layi ma fira ko kallon wasa, dalilin irin wannan abubuwan da yake ganin dressing a tattare da ke, Sai ki ga ba zai taɓa sha'awan ya fito waje ba, wanda ya zauna da ke iya fira, iya samun nishaɗi a kowane lokaci. Ku garzayo ku karɓi irin wannan sirrikan iri daban-daban wanda za ki dogara da mai gidanki, ki dogara da kanki. Ba zan iya ce muku komai ba, ina muku fatan alheri. Ba mamaki babbar baƙuwa ta, me za ki iya cewa 'yan kallo a nan da mu rufe wannan shafi?
To gaskiya alhamdulillahi, ba abin da zan ce maka sai dai in ce maka na gode. Saboda gaskiya zuwa gurinka alheri ne a tattare da ni, saboda yanzu gaskiya sai da na juya mijina. So ka ga abun farin cikin kowace mace kenan. So alhamdulillahi, alhamdulillahi, na gode. Mata ƴan uwana, ina ba ku shawara kuma ku taho shagon Dr. Ahmad Sudan domin ku mallake mazajen ku ba tare da kun je gurin boka ko malami